Baba Suda, Sarkin Labari.
Roƙe-roƙe tsakanin maƙota, musamman ma sababbin unguwanni, na ci gaba da samun wajen zama.
Gishiri, kanwa, magi, mai, omo, miya, yaji.
Koya maza suke ji idan aka zo roƙon suna gida?
Za ga mai gidan sai ajiye musu komai, kawai tsaba su tozarta shi ne.
Su kuwa wasu matasa sai da suka bari an tafi sallar Juma'a sai suka haura shagon wani mai POS. Wataƙila ko su a ciki za su yi tasu sallar Juma'ar.
Shago muka shiga POS na caji, muka ɗebo kuɗi da waya.
To ko shin sallar Juma'ar mai raka'o'i guda biyu suka yi ko kuma dai irin tasu suka yi?
Ba mu taɓa yi ba sai wannan Juma'a. Ya ce da akwai aiki za mu je mu ran Juma'a a layin misalin ƙarfe 1:30.
Akwai kuma fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan, ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar gudanarwar asibitin Malam Aminu Kano ta musanta labarin da ake yadawa a kafafen yada labarai na zamani kan cewa wani likita a asibitin ya yi wa wata mata aikin tiyata ba tare da sahalewarta ba ko kuma wani makusancinta, tare da cire mata mahaifa da batar mata da ɗanta a shekarun da suka gabata. Shugaban asibitin Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da asibitin ya kira a yammacin yau domin ƙarin haske kan labarin da ake yadawa cewa asibitin na gudanar da wasu abubuwa saɓanin doka a ɓoye. A nan kuma dagacin garin Ja'in da ke ƙaramar hukumar Gwale, Alhaji Ismail Sa'adu Usman, ya ce akwai buƙatar al'umma, musamman ma matasa, su ƙara himma wajen shiga aikin ɗamara da kyakkyawar niyya domin bayar da gudunmawarsu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ismail Sa'adu ya bayyana hakan ne yayin da haɗakar al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suka shirya wa baturen 'yan sanda na Gwale CSP Abdulrahim Adamu Liyafa domin taya shi murnar ƙarin girma da ya samu daga matsayin SP zuwa CSP a baya-bayan nan. Kotun Magistrate mai zamanta a Airport ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Zubairu Muhammad Inuwa ta aikewa da wani mai unguwa sammaci domin ya gabata a gabanta, shi da Abubakar Isa Mai Raƙumi. Kotun dai ta ɗauki matakin kiran mai unguwar ne sakamakon yadda ya karɓi belin Abubakar Mai Raƙumi, kuma tun ranar 3 ga watan 10 na shekarar da ta gabata ta 2024 Mai Raƙumi bai sake halartar zaman kotun ba. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya wanda ya yi duba akan auren 'yan TikTok. Shin za su auri junansu ko kuma wanda ba sa yin TikTok ɗin za su iya auren su, tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Bari mu fara da ra'ayin Abba Abdullahi Ambato wanda yake cewa Suda kenan. Ai ba kowane ɗan TikTok ne yake iya auren 'yar TikTok ba. Mariya M Kamis ta ce gaskiya ba Suda gara kam ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Yayin da Yahaya Umar Musa Mariri ya ce ba zan iya ba, bana TikTok kuma ba zan bari ɗan uwana ya auri 'yar TikTok ɗin ba. Allah shi kyauta Suda. Ya kuma ta nan ka ɓullo? Ai ba yadda za a yi ɗan TikTok ya auri 'yar TikTok a ra'ayin jikar Kabiru Wudil. Gaskiya ni dai bana ra'ayin auren wanda tuni kowa ya santa. Ya fi kyau dai a ce su auri 'yan uwansu in TikTok domin duk daman sun san juna, a saƙon Nazi Samegu gidan Uwalle. Ita kuwa Rabi'a Rabi'u ra'ayinta cewa ai Baba Suda kenan, ga 'yan mata nan masu addini da tarbiyya kuma sai kawai a auro 'yar TikTok, to wace tarbiyya za ta bai wa yaransu in sun samu? Gaskiya Baba Suda ba za mu yarda ba domin mun san ba abin arziki ba ne. A saƙon M Sadiq Anthony. Za kuma mu karkare da saƙon Abba Muhammad Jela wanda ya ce, ai su 'yan TikTok ba irin wanda ya kamata a aura ba ne, su dai kawai su mutu ba su yi aure ba ko kuma su yi aure a tsakaninsu.
Sani da ƙoƙari Husna. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yanda wasu daga cikin mata maƙotan juna suke da ɗabi'ar nan ta roƙe-roƙe, su ringa yawo gida-gida a unguwanni suna cewa a san musu gishiri ko kuma aron tsintsiya, sammun kukar miya. Wasu ma har da magiya suke yi a san musu albasa za su soya mai, sai ka ji sun ce albasa ce babu. Wasu kuma samman tumatir ko sukari za su ba wa yaro koko da dai sauransu. Don wata ma a haka a wannan roƙe-roƙen sai ka ji ta haɗa cefanen gidanta, kuɗin da mai gidanta ya bata kuma ta zuba a adashi. Ka ji dila sarkin wayo, duk da dai a gurin al'umma ba wayo bane, dan za a iya cewa ma son zuciya ne. Hakan ya sa jakadiyar Suda Zainab Shitu Umar ta ji ta bakin wasu matan masu irin wannan ɗabi'ar, kuma ga abin da suke cewa.
Ni ban ɗauki roƙo a matsayin komai ba. To menene aikin gani? Duk makwabta ne, an zama ɗaya. Wani sa'in in na fito, in bani da yaron da zai min aike, ɗan magi haka, tarugu, albasa, duk ina zuwa in aro. Ko in na nemi muciya na ban gani ba, da cokali haka da faranti, duk ina zuwa in ara a can. To ni menene? Ni shekaran jiya ma fa atamfa haka na ara, set da atamfa da mayafi da jaka, na je wani biki da muka yi. Ai makwabtaka ne kuma an zama ɗaya dai.
Ai ni ban ga laifin roƙo ba. Ni ina mutunci da mutum, saboda dan na roƙe shi abu ba wani aibi ba ne. Maƙotana suna da abubuwa ko kayan aiki ban damu da shi a saboda haka zan je roƙe su attaruhu, mai, magi, haka dai nake roƙon su. Wata sa'in wannan abin da nake karɓan su ma ina samun raguwan kuɗin cefane ina sawa a dashi. Duk biki zan ɗinka sabon kaya in shiga in fasa gari.
To ko su waɗanda ake zuwa gun nasu roƙe-roƙen ya suke ji? Tambayar kenan da jakadiya Fatima Umar Kas ta yi musu.
Komai ma yanzu roƙa ake yi. Gishiri, kanwa, magi, mai, omo, miya, yaji. Mijinka kai ya siyo ya kawo maka, ya san ya siyo abin da misali zai iya yin sati ɗaya, to amma sai ka ga ba zai taɓa kaiwa satin ba saboda waɗanda suke rarroƙewa. Kai kuma kana duba maƙotaka ne ka san musu, kai ma ba a san ranka ba.
Bana bayarwa, ko ina da shi ce nake ban da shi gaskiya, saboda ban je gidanki na roƙa ba, ba zan kuma baki nawa ba. In ina jin nauyin ki ne zan miki ɗaya biyu, in kuma aka wuce haka in kin aiko zan ce ban da shi. Saboda ɗan adam yana da wani abu, duk yadda kike da shi yau ki mai, gobe ki masa, jibi idan baki mai ba, ba zai ga fa na bayan nan da kika yi mai ba, zagi ne zai yi miki shi ta uwa ta
Jakadan Suda Rayyan Ahmad Ja'oji ya ji ta bakin mazan da ake shigowa gidajensu roƙe-roƙen, ko ya suke ji idan aka zo suna gida?
In na je ni na zo tarar iyalina sun yi aron kaya wanda ina da ƙoƙarin da zan iya sayen shi a gida ba su gaya mun ba. Na zo gaskiya raina zai ɓaci, magana ta gaskiya. A romin ashana, a romin menene da sauransu waye, kuma wallahi wasu za ga mai gidan sai ajiye musu komai, ya ajiye musu komai, kawai tsaba su tozarta shi ne.
Zan ji daɗi in ba su, amma ba za su mai da abin biki ba. Na so a ce kowa ina samun biyan buƙata daidai gwargwado. An sha zuwa su albasa, su magi, su duk ana zuwa ne gidana ana karɓa.
Dole ana wannan, ka taimake ni in taimake ka, wannan ni a guri na ba wani abun damuwa ba ne. Iyalinka dole wata ran za su je su nema a wani gidan, kai ma wata ran maƙotanka za su ce da Allah jiki wajen wanki karɓo min ashana. Ai ba wani abu ba ne da zaka tayar da hankalinka, taimako ne mu a gurinmu, mun saba mu a gurinmu. Yanzu ne mutanen yanzu ne yawanci wanda komai nasu a ƙididdige ike, komai nasu a tsare, kamar irin ku 'yan boko, 'yan bokon nan komai ka tsara, in aka zo aka ce ba muka za ka kama faɗa, su wannan ba sa yin kaza ne, su komai dai a musu waye waye. To mu a gurin mun saba wallahi.
To ko mai sauran al'umman gari za su faɗa akan batun? Jakada Jibril Mahmud na Allah ya jiyo mana.
Wasu za ka ga suna da zuciyar da ko me zai faru gare su da wuya ka ga sun je sun nema a gurin wani, ko dan uwansu ne kuwa. Wani kuma yana da zuciyar da za ka ga ko yana da abin ma yana ganin shi ya je ya roƙo na wani. To wani kuma dole ce take sawa, kamar dai yanzu yanayin da muka shiga na yana kana da buƙatar abin amma babu kuɗin siya, kuma dole sai an yi buƙatar.
Kamar mu a ɓangaren mu ba ma irin wannan, duka wannan mu ɓangaren mu inda nake ba ma wannan.
To a matsayin mutum dai na mai gida ya kamata a ce komi to ya sama ma matan shi yadda za ta yi amfani da abu ba sai ta fita maƙota to ta samu ba.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero ya ce wannan ɗabi'a ce da wasu ke tashi da ita tun suna ƙanana.
Wani abu ne wanda yake ya samo asali ne da irin abin da mutum ya taso da irin tarbar da al'umma suka yi masa. Idan aka yi rashin sa'a mutum ya taso unguwa wacce take bata da tsari, unguwa wacce take yan maula sun yawa, to tendency na shi ma ya koma harkar bara yana da yawa. Wanda lokacin da mutum ya matsu zai je buƙata. To a lokacin da ka je kuma ka matsu ka je ka bi ka samu aka baka, to a hankali a hankali wannan abin zai je ya taɓa kwakwalwarka ya sa maka wani abu na wato wani irin dependency syndrome. Shi kuma dependency syndrome da ka same shi zai zamanto komun wadatar ka ba za ka iya daina baran nan ba, sai ka ga mutum kawai ya sa wa kanshi wani irin talauci da kullum a talauci ke ganin kanshi, ko mai za ka bashi ba zai daina bara ba.
Malam Nura Sale Jajaye malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, kuma ya yi mana ƙarin haske akan al'amarin.
Hadisi ya yi magana an ce mutum uku ne kaɗai aka halatta musu roƙo. Mutumin da yake da dukiya, dukiyar tashi ta halaka, ya rasa inda duk Yanda zai buga yayi ya rasa yanda zai, to wannan ya halatta ya roƙo. Mutum na biyu, mutum da ake bin sa bashi wanda shi ma ya rasa yanda zai yi ya biya bashi, shi ma wannan ya halatta ya roƙo. Mutum na uku, mutumin da yake cikin halin wadata kuma ya zo ya talauce ya shiga cikin halin kunci, malamai suka ce, mu abota hankali suka ce wane yana cikin bala'i, to wannan shi ma ya halatta a taimaka masa. Malamai suka ce duk wanda ba wannan ba bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake roƙo a cikin ku zai zo ranar alkiyama fuskarsa a zagwanye babu nama. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk yake roƙo a cikin ku to wannan yana roƙon garwashin wuta, ko ya yawaita ko ya karanta. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa roƙo ba abin da yake zuwa da shi sai zubar da kima da daraja da mutunci. Malamai da suke magana suke cewa duk wanda zai dinga roƙon mutane kimarsa da darajarsa da martabarsa da mutuncinsa zai zube. Naka ba daidai ba ne ba. Idan har mutum ya shiga cikin halin kunci, ya shiga cikin halin rayuwa damuwa, to ya kamata ya nemi taimakon Allah.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To Badiya Umar, da ra'ayinki za mu fara. Kika ce wasu daga cikin su son banza ne kawai, mai gida zai ba da kuɗin cefane a wadace sai ta ɗebe ta yi zubin adashi ta koma roƙo gidan makwabta, wasu kuma babu ce take sa suke yi. Mariya Maliyu ta ce Allah ji kan kakata kaku, takan ce kar ku je gidajen mazajen ku ku zama ballagaza. Ta sanar da mu ballagazar mace ita ce mai samman gishiri samman kanwa, ban aran muciya a romin maburgi. Mace mai roƙe-roƙe ta fi mace mai ƙazanta illa, saboda rabin su suna da san abin duniya. To a nan ne dai maza suka shigo ciki domin takarwa su ma akan wannan batu, kuma za mu fara shi ma da ra'ayin Rusulani Shehu bayan ra'ayin mata. Ya ce ai magana ce ta gaskiya, wasu matan ba wai babu bacci, hasali ma idan ka je wani gidan babu babu abin da mai gidan ya rage mata. Mafi yawancin su gulma ce kawai take ɗawainiya da su, amma ba wai sabida babu ba. Don Allah mata mu ringa haƙuri da abin da ya samu mai amfani da shi, domin yawan roƙe-roƙe ba shi da amfani, kuma yin hakan kamar kina zubarwa da mijinki mutunci ne, ko kuma zan kira hakan da tozarta miji da kuma nuna gazawarsa wajen riƙon gida. Da fatan Allah ya sa mu dace. Yayin da takwaransa Alkasim Isaac Duku shi ma ya shigo da cewa kada a je ko ina a raina arzikin mai gida, kuma raina arzikinsa ne yasa wasu matan suke irin wannan lamari. Shi dai roƙo haramun nema a musulunci, amma Allah ya ba su ikon gyarawa albarkacin fiyen halitta. Maganar da ra'ayin Hamisu Bala Hamisun Garkomana da yake cewa gaskiya yawan mata wallahi halayyarsu ce a haka, kuma wasu mazan ba sa son wannan ɗabi'ar domin hakan yana sa mutuwar aure. Masu horo, tarin sakonnin ku kuka aiko a wannan maudu'i na wannan rana da ke da matuƙar tasiri, sai dai lokaci ba zai bari ba ɗauka baki ɗaya ba. Gare ki Fagam.
Sannu da ƙoƙari baba. A nan kuma dubun wani matashi ce ta cika cif aka kama shi bayan da rundunar sintirin bijilanti da ke unguwa uku 'yan awaki suka yi ram da shi a cikin talatainin dare wajen ƙarfe 3 bayan da ake zargin ya haɗa kai da abokinsa sun wabce wani matafiyi jakarsa a daidai lokacin da suka yi masa barazana da muggan makaman nan wato gariyo, har ma kuma bayan sun je hannu aka samu wasu tarin ƙwayoyi da makamai iri-iri a gurinsu. Ko da dai tuna abokin nasa ya cika wandonsa da iska ya tsere, inda shi kuma da dubunsa ta cika ya faɗa hannun su kwamanda fiya-fiya, ko da dai ya ce wai gurin garaya suka je. Ga dai zantawarsu da Adamu Abubakar fiya-fiyan.
Ƙarfe 3 na dare mun dawo da gurin garaya ne. Gaskiya an samu ƙarfe a hannuna mai zarto ɗin doguwan nan faranka ake ce mata faranka da gariyo, saboda wanda muke tafiya da shi ya ga wani matafiyi ya ƙwace mai jaka ya gudu ya bar gariyarsa da taba wiwi a jikina.
Ya kuma ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa matashin hannun jami'an tsaron 'yan sanda mafi kusa domin ɗaukar mataki na gaba.
Wannan Allah ya bamu nasara an samu an kama shi da misalin ƙarfe 3n dare. Dan daba ne wanda dama a baya mun taɓa kama shi watan wani azumi, inda muka kai shi police station, kuma a 'yan sanda suka ɗauke suka kai shi kotu, alƙali ya ɗaure shi. Daga baya da ya gama cinye prison ya dawo ya kuma yi alƙawalin ba zai ƙara harkar daba ba. Ashe ƙarya yake. Yanzu mun same shi inda su biyu ne suka wuce wani matafiyi jaka, su ɗaya ya gudu ya yadda barandamin sa ya gudu, sun dawo wurin garaya ne da daddare. To abin da muke ba da shawara, duk harkokin da za su ƙara da za su dinga tunzura harkar daba a garin nan, masu anguwanni yana da kyau su dinga tashi tsaye suna taimaka ma jami'an tsaro. Duk inda za a yi wani biki da suka san bikin zai tara 'yan daba ko za a tara wasu matasa wanda za su yi shaye-shaye, To kamata ya tun farko su yi ƙoƙarin su hana, su kuma sanar wa jami'an tsaro, kuma su tabbatar sun gaya wa ango in aka aikata wani abu a wurin nan, aka yi taro ka tara mutane, aka yi shaye-shaye, ko kuma ka tara mutane suka fito da makamai, ko ka kira wani makaɗi ko mai gangi ko mai garaya, aka zo aka fito da makamai aka dinga yawace-yawace da su a cikin al'umma ko ana faɗa, to za a kama angon. To matakin da ya kamata masu angonni su dinga ba jami'an tsaro goyon baya kenan suna yi. Matakin da za mu ɗauka yanzu, shi wannan ɗan daba wanda ake kiran shi Boss, za mu ɗauke shi mu kai shi police station ɗin 'yan sanda insha Allah.
To masu iya magana daina cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta yi wa'azi, ko da dai wa'azin kenan da wasu matasa biyu suka gaza yi a unguwar Ja'in bayan da ake zargin su da haurawa shagon wani mai POS, inda ake zargin sun ɗauki zunzurutun kuɗi aƙalla 500,000 da kuma manyan wayoyi guda biyar lokacin da suka faki ido bayan da aka tafi masallaci domin yin sallar Juma'a, har ma kuma tuna ka ci kasuwar wayoyin da ake zargin sun ɗauka guda biyar, amma fa 'yan tsirarun kuɗi. Ko da dai bayan da mai faruwa ta faru, tuni jami'an rundunar tsaron anti-snatching phone suka cika hannu da matasan biyu, har ma suka bayyana nadamar su.
Shago muka shiga POS na caji, muka ɗebo kuɗi da waya, muka je muka ba Usman. Tun da muka ba shi da aka ce ana nema na, sai na bar unguwarmu na koma Zawaciki ne kwana 2, sai na tafi Hotoro. Daga Hotoro aka zo aka ɗauko ni aka kawo ni nan. Ran Juma'a layin gidan kallo.
Kuɗin ya kai nawa?
A cikin jaka suke, ban san ko nawa ba ne ba wallahi. Mun ɗauka da waya guda biyar, manya guda uku, ƙananu guda biyu da jaka an bashi. Duk a cikin shagon muka ɗiba. Mu biyu ne, ɗan kwatas baƙi. Ba mu taɓa yi ba sai wannan Juma'a ya ce da akwai aiki za mu je mu ran Juma'a a layin misalin ƙarfe 1:30 in an tafi masallaci.
Ana tuhumar mu ne da zargin ɗaukan wayoyi da kuɗi a cikin jaka suke. Shagon mai caji na gan shi ya fito. Layin gidan kallon bal. Ni ai ni kawai ganin fitowarsa ne, iya wayoyin kawai na gani, amma ban ga kuɗi a hannunsa ba. Na dai ga jaka a wuyansa a saƙale. Mun dawo daga kai ruwa wata tanka, muna tsaye a bakin titi na ga sakkowarsa daga saman wata makaranta. Sai na shiga lokon, sai na gan shi da wayoyi a aljihunsa da jaka ya saƙale ta a wuyansa. Sai ya ce mun mu je raka shi gurin Usman, na ce mai ta mu je. Na je na raka shi gurin Usman ya bashi wayoyi. Ya fito da jaka a wuyansa a saƙale.
To kasancewar shi ma matashin da matasan suka kai wa wayar har ma aka ci kasuwarta ya shiga hannu, shi ma jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya zanta da shi har ma ya ce son zuciyarsa ce ta sanya shi ya aikata hakan. Kun ji fa wai son zuciya.
Akwai yaron da suka kama waya guda huɗu, yana tsaye yana sadaka alawa. Muka shiga gida da yaron baki, ya ciro wayoyi a ƙugu ya bani guda huɗu. Sai yake ce min ya za a yi, sai nake cewa bari in je kasuwar waya, akwai wani mai waƙa zan bashi. Sai ce to ba damuwa, in na dawo sai mu waya da shi. To ba wa annan sai muka waya da abokinsa, abokinsa ya ce min ina ɗan kwatas ɗin, sai nake cewa na ƙofar gidanmu, amma ni ina kasuwar waya yanzu zan dawo in Allah ya yarda. In na dawo za mu haɗu da su. Akwai Smart 5, akwai Hot 9, akwai Expo, sai Hawel. Na sai wayoyin gaba ɗaya akan naira 75,000, kuma na ba su 70,000 complete ne, kuma na sai da wayoyi naira 95,000.
Inuwa Salisu Sharaɗa shine kwamandan rundunar tsaron ta Anti-Snatching Phone da suka cafke matasan, ya ce da zarar sun kammala bincike za su kai su kotun tafi da gidanka da gwamnatin jihar Kano ta tanadar domin gurfanar da matasan.
Mutum ɗaya muka fara kamawa, muka bincike kuma muka kuma samun wani, aka ƙara bincike aka samu wani wanda shi aka bawa kayan, wanda a binciken yanzu haka akwai wanda wayoyin suna hannunsa. A shi ma Allah ya so yarda shi ma za mu nemo shi kuma mu tattara dukkan bayanai yadda za mu haɗa su gaba ɗayansu mu kai su kotu su girbi abin da suka shuka.
To da fatan wannan zai zama izina ga masu niyyar aikata irin hakan domin gujewa faɗawa komar hukuma daga ƙarshe su zo suna yin da na sani. Allah ya kyauta ya kuma shirya, amin. Za kuma mu je ga fannin nan namu na halittar jikin bil'adama tare da Abubakar Sabo, wanda a makon da ya gabata muka fara jin yadda halittar ido take.
To ai fagam yau ma ɗori ne dangane da batun bayani akan idan, domin za ma mu ji irin kariyar da Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa idan ta wajen sanya shi a cikin ƙoƙon kai tare da samar da wasu ƙasusuwa da za su kare shi. Ga dai ci gaban bayanin tare da ƙwararren likitan idon nan Dr. Usman Mijinyawa Abubakar, wanda ke aiki a asibitin koyarwa na Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa.
In ka kalli zagayen kai, idon a cikin wani ɗan rami yake. Duk wanda kake gani na wajen nan bai fi ɗaya daga cikin kashi shida ba na idon. Ɗaya daga cikin kashi shida Ba shi da yawa da inda ke fitowa, kawai kaɗan daga ciki to shine yake ɗan fitowa, amma sauran ɓangaren idon duk yana can bayan a cikin wannan ƙoƙon kan.
Shi ne yake fitowa.
Shi ƙoƙon kan za ka ga ba laɓa-laɓa ba ne, abu ne mai kauri wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shi domin ya ba da kariya ga ƙwayar idon. Shi yasa in ka kalli shi kanshi abin da ya ɗauki idon, za ka ga wato ƙasusuwa ne suka haɗu a lanƙwashe a lanƙwashe da a karkace a karkace, da kuma wani ya shiga cikin wani, wani kuma ya haɗe da wani, wani ya jone da wani. Ƙasusuwa ne suka fito ta kowane ɓangare.
Lallai fa Allah mai halitta. Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ci gaban bayani akan abin da ya shafi idan. Abakar Sabo, Baba Suda.
Sani da ƙoƙari dattijan 'yan zazu. Ga dai jakadan Abubakar Sabo ya dawo da rahoto kan yadda ake zargin wasu ɓata gari masu ƙwacen waya sun dira a unguwar Ɗisa da kewaye.
Al'ummar na unguwar Ɗisa da kewaye sun koka ne kan yadda suka ce ɓata garin sun musu diren mikiya ranar Asabar ɗin da ta gabata, ba kuma wani dare ne sosai ba. Suka dinga karɓar wayoyin suna sakawa a buhu, lamarin da ya caza musu kai. Hakan ce ta sa suka fito da roƙo haɗi da magiya ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan cewar ya kai musu ɗauki. Farawa da Muhammad Inuwa Isu.
Mai girma gwamnan Kano, a matsayinsa na wanda shine number one kuma shine a dokance wanda yake chief security of the Kano State. Shi Allah ya ɗora wa nauyin alhakin kare rayukanmu da dukiyoyinmu. Shi Allah ya ɗora wa nauyin samar da dukkanin walwala ta wani ɗan jihar Kano. Amma abin da zai baka mamaki, a cikin unguwannin da muke rayuwa, Iso, Galadanci, Lokon Makera, Gwale a cikin Gwale Local Government, mun samu kanmu a cikin Kano za a samu ajiyar lissafin wanda ba sa cikin zaman lafiya. A kwana-kwanan nan an ɗaukar mana rayan ɗan uwanmu a cikin unguwa akan waya, aka dinga fama da shi a gidan iyayensa sai da suka raba shi da ransa. Wannan ƙalubale ne, amma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu babu abin da aka yi. Ba mu ga wani abu da hukuma ta zo take nema ta yi ba na bi masa kadin alhakinsa ransa da aka raba shi. Saboda raini ana shigo mana a kowane lokaci. Muna zaune ƙarfe 6 saura aka shigo mana yara ƙanana da basu shekara 17, 18 ba da buhunhuna a cikin Gwale Local Government, a sa buhu, a sa gate, a dinga karɓar wayoyi. Za mu iya sadaukar da rayukanmu da lafiyarmu, jihadi ne in muka yi. To amma muna miƙa kukanmu ga mai girma gwamna, muna gaya wa commissioner of police ya san me zai yi ga wannan mazaɓar, ya san me zai yi ga wannan unguwoyin. Muna buƙata a bamu permanent security wanda har sai wannan abin ya daina faruwa.
Sunana Muhammad Sani. Magana ta dan Allah, abubuwan da ɗan uwanmu barista yake magana a kai abubuwa ne waɗanda suke tabbatattu. Ɗisa, Galadanci, Hausawa da sauran wayannan unguwannin. In fact dai a Gwale Local Government gabaki ɗaya. Ya kamata mai girma gwamna ya duba al'amuran nan, ya shigo ciki, ya kawo mana tallafi, taimako na tsaro.
Kan batun ne makasojin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Hakan ta sa muka wayi shugaban rundunar bijilanti a nan jihar, Muhammad Shehu Rabiu, ga ma ƙarin bayanin da ya yi.
A kullum muna gaya jama'a tsaro na kowa da kowa ne. Dole al'umma sai sun fito sun ba da gudunmuwa sannan za a yi maganin waɗannan yara 'yan ta'adda. Yaran nan a cikinmu suke, 'ya'yanmu ne, an san su, an san su wane ne. Dan me ba za mu fito mu yaƙi waɗannan yaran ba? Dan me ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba? Dan me ba za mu kula da 'ya'yayenmu ba? To idan ba mu fito mun yaƙi waɗannan yaran ba, sun ci gaba da cin mutuncin mutane kenan. Mu tsaya kan 'ya'yanmu, mu san abokanan 'ya'yanmu, mu san cin su uku, mu san makwancinsu. Duk abin da za ka yi ka san wane ne yake tare da ɗanka. Wannan ita ce gaskiya. Amma ba za mu zauna kara zube yara su rinka cin mutuncinmu babu gaira babu dalili ba.
Kuma tun da roƙon nasu sun yi shi ga gwamnan jihar Kano ne, insha Allahu za mu ci gaba da bibiya ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah kyauta ya kawo ɗauki. Abakar Sabo, Baba Suda.
Da wannan ne kuma shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin Muzammil Ibrahim ya kasai tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuma ya sanya mini idanu. Aisha Ibrahim Abdul ita ce ta tace sautin shirin. Ni kuma Aisha Tukur Fagam da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.